الحمد لله، الحمد لله الذي شرع لنا شرائع الدين وفضل بعض الأيام على بعض وجعل في الأضحية قربة وطاعة وإحسانا إلى الفقراء والمساكين. نحمده سبحانه ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، أفضل من ضحى وصام وصلى وحج، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال الله في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. Dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata kuma sun cancanta zuwa ga Allah sarki makadaici gagar misali, wanda a cikin ganin damansa da ikonsa ya kaddara mu muka shaidi wannan juma'a kenan na biyar a cikin wannan wata na Zulqa'ada, jeri daga watannin na musulunci, wata kenan na 11, wata na Zulqa'ada. Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana shekara 1447. Yau watan Zulqa'ada tana kwana 28, wanda ta yi daidai kuma ta dace da miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salatu wasalam, yau shekara 2026 a cikin watan nan na biyar, bi ma'ana Mai kenan, ko mu ce Mai, yau tana kwana na 16. Yau tana kwana na 15 insha Allah. Muna roƙo Allah subhanahu wataala alkhairin da ke cikin wannan wata na Zulkada, Allah hada mu da shi baki ɗaya. Yadda muka ga farkonta da bismillah, Allah sa mu ƙarshen ta da alhamdulillah. Na'am, yau har wa yau dai za mu dora ne akan hutubar da muka yi wancan sati wanda ta gabata, wanda muka yi matubali layya da kaifiyar layya da falala da ke tsawon kwanaki 10 ga da muke fuskantar shi nan zuwa gobe in muna cikin wancan layiya. Allah nuna mana shi a cikin koshin layiya. Wancan sati mun doko tuba, muka doko asali inda aka samu layya tun da kan kakanmu, ubanmu, Annabi Adama, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, tare da matansa mai suna Sara, wanda ta yi mai izini, ta shawarce shi da ya auri kuyangansu ɗaya daga cikin masu yi mai aiki. Bi ma'ana ita matansa Sarata tana da kuyanga da ake ce mata Hajara, wanda wani sarki ya mata baiwanta ya ɗauke bata. To da ita Sarata ta ga kawai ta bata haihuwa, kuma ga Annabi Ibrahim ya girma har sufa ta kai gare shi, ita kuwa ta kai sufa. Annabi Ibrahim yana roƙon Allah, Allah mai baiwan da samun da. Allah ya sa ita ta shawarce shi, ta ba shi ra'ayi, ta ba shi shawara ya auri wa kuyangan da suke tare da su mai suna Hajara, mai yiwuwa Allah ya ba shi da. Allah ya sa ya amsa wannan shawara ta ba shi, ya auri Hajara. Yana aurenta Allah ya kaddara abin da ke faruwa tsakanin ma'aura ya gudana tsakanin su, sai Allah ya sa ta do ciki. Da ta do ciki wata 1, wata 2, har zuwa wata 9 za ta haifi, sai ta haifi da namiji wanda aka sa wa suna Sayyidina Ismail alaihi salatu wassalam. Albarkacin wannan shawara ta ba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda yake mijinta, sai ta kuma Allah mata baiwa. Allah na gaya mana cikin suratul Zariyat, inda Allah subhanahu wataala yake ce muna, yake ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Hal ataka hadithu dayf Ibrahim al-mukramin, idh dakhalu alayhi faqalu salama, Qala salamun qaumun munkarun. Faraga ila ahlihi faja'a bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala la ta'kulun. Fa'awjasa minhum khifa qalu la takhaf wa basharuhu bighulamin alim. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. A lokacin da wannan baki suka zo wurin Annabi Ibrahim, wannan baki kuwa Allah ya aiko su ne zuwa ga mutane Annabi Lut su je su hallakar da su. Da za su tafi, sai suka shuɗe a inda Annabi Ibrahim yake, so sai suka shiga wurin Annabi Ibrahim da yake bawan Allah ne ko annabin Allah ne, sai suka yi sallama gare shi, suka gaida shi. Bayan sun gaida shi, yana tsammanin mutane ne, sai ya yi musu liyafa, ya yi musu gara irin na bako, sai ya kawo musu abinci. Bayan ya kawo abinci, sai ya mika musu abincin, sai suka karba, ma'ana bai ga sun mika hannu suka bi wannan abincin ba. Sai ya ji tsoro, sai wayannan bayin Allah suka ce mai, ya kai Annabi Ibrahim, kada ka ji tsoro, mu mala'iku ne da Allah ya aike mu zuwa ga mutanen Annabi Lut, mu je mu azabtar da su. Amma ga albishiri Allah ya ba mu, ya ce mu gaya maka Allah zai maka baiwan samun da a wuri ita Nana Sarata, wacce ke farkon matan shi. Sai Allah ya sa ita kwa Sarata tana jin wannan zance, sai ta shiga daki, ta kalli kanta, yanayin da take na tsufa, sai ce ah, sai cira, sai ta mari huskanta. Fa sakkat wajaha wa qalat ajuzun aqim. Sai ce kai, tsohuwa bakarriya za ta haifu? Tana fari haka, mala'iku suna jinta, sai suka ce mata, qala kazaliki qala rabbuki innahu huwal hakimul alim. Haka Ubangiji ke fada, haka Ubangiji ke so, ko kina tsohuwa zaki zo ciki kuma zaki haifu. Allah ya kaddara ita kuma ta zo ciki za ta haifa, sai ta haifa Annabi Isma'il, Annabi Ishaq, wanda yake danwa ne na Annabi Isma'il alayhi salatu wassalam. A taƙaice, wurin layya ya kora ne zuwa ga wurin Annabi Isma'il alayhi salatu wassalam, wanda yake da kenan na Nana Hajara, wanda take mata Annabi Ibrahim, bayan da can kuyangansa ne. A taƙaice mun doko mun zo har inda Annabi Ismail ya girma, ya kai inda Annabi Ibrahim zai kai yana tafiya da shi, ya fara fita da shi suna zuwa gona ko kiwo. Wani rana Annabi Ibrahim ya ce mai, na yi mafarki, amma ga abin da Allah ya ce min, ya nuna min a cikin mafarkin in yanka ka. Annabi Ismail alaihi salatu wassalam da na gari sai ya ce, baba, ka aikata abin da ake horonka da shi, da sannu za ka same ni insha Allah ina cikin masu hankuri. Annabi Ismail da Annabi Ibrahim suka ci gaba. Qur'ani na ce mana, falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'ul mubin wa fadainahu bi zibhin azim. Allah subhanahu wataala ya ce mana a lokacin da suka sallama komai zuwa ga Allah, bi ma'ana Annabi Ibrahim da ubansa Annabi Ismail, tsira da amincin Allah su tabbata gare su baki ɗaya, suna kan hanya suka tafi. Bayan sun tafi, sai suka ya kwantar da Annabi Ismail akan dutse inda zai yanka shi. Da yana ya cire wuka zai yanka shi, kamar da malaman tafsir suka faɗi, sai ya ji kira daga sama, Allah ya ce mai, wa nadainahu an ya Ibrahim. Ya ji kira ana ce mai, ya kai Annabi Ibrahim, kad saddaqta ru'ya, hakika ka gaskanta wannan mafarki, kuma inna kazalika najzil muhsinin, lalle ne mu su Allah haka muke jarrabawa mai muhsinai, bi ma'ana mutanen kirki wanda suke masu kyautawa. Allah sanya mu cikin masu kyautawa. Annabi Ismail da Annabi Ibrahim, wannan kiran da ya zo na Annabi Ibrahim, an kira shi, shi Allah ya ce mai ga wani babban karo, sai shi Allah ya ce wa fadainahu bi zibhin azim, sai muka fanshe shi da wani karo, bi ma'ana wani rago mai girma, sai aka yanka ragon nan maimakon Annabi Ismail, inda aka samu asali na yanka kenan. Yan uwana masu girma, bayan an fanshi Annabi Ismail alayhi salatu wassalam da rago na karo, Annabi Ibrahim ya yanka wannan rago maimakon Annabi Ismail alayhi salatu wassalam. Sai wannan ya zama sunna ne har zuwa ranar tashin kiyama. Ya wanzu kenan ana ta yi, ana ta wannan layya har zuwa ranar tashin kiyama. Annabi mu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo, Allah ya ce mai, ya kai ma'aikin Allah, fa salli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka, sannan kuma ka soke abin yankanka. Ya ku yan uwana musulmai, layya menene ita? Mu sani kan cewa layya ba shine a yanka nama kawai a ci ba, a'a. Layya ana yin sa ne saboda tunawa da kissan nan da Allah ya fanshi Annabi Ismail, wanda yake annabi ne na Allah subhanahu wata'ala.
Sannan kuma muna layyan ne domin godiya ga Allah subhanahu wataala akan irin ni'imomi ko ni'ima da Allah ya muna. Ana wannan layyan ne saboda me? Taimakekeniya ko bayyana da taimakekeniya a cikin al'umma na musulmai baki ɗaya. Ta inda za ka gane cikin layyan, ka gani idan an yi layyan an kare, ana raba naman ne kaso uku. Kaso na farko, sai a yi sadaka ba talakawa. Kaso na biyu, a yi hadaya a ba dangi makusanta. Sannan kaso na uku, kai da kai layyan, sai kai ka yi amfani da wannan kaso. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin littafin sa yana cewa, "Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum." Yace lalle nama ko jinin abin yankan ba zai isa zuwa ga Allah ba, amma sai dai tsoron Allah nan da ake yi da shi, shi ke isa zuwa ga Allah. Yan uwana masu girma, ita layya tana da hukunce-hukunce da ladubba da ake so mutum ya kula sa'an nan ya layya. Idan ba ya kula da wannan ladubba ba, zai zo bai da layya ko babu shi ba layya. Yana da cikin wannan ladubba na farko, awwalan waqtuha. Malam ya ce na farko abin da ake so mutum ya lura, lokacin da ake layyan. Ba kawai ka tashi da ka yanka dabba kawai na yi layya ba, a'a, ana son ka lura da lokacin da ake layya. Shine me? Lokacin da ake layya, yabda'u waqtu zabhi ba'da salatul eid al-adha wal khutbah. Ana fara ko layya yana fara tun daga lokacin da aka yi sallar idi aka kare, kuma bayan liman ya yi hutuba. Kada ka ce, a'a, saboda liman ya yi, an kare sallar idi, ka zo biya sai ka yanka rago, a'a, baka da layya. Shari'a ta ajiye muna, ka sani addini ana yin shi akan karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba kan naka ra'ayi ko wani abin da kai gaggawa da shi ba. Saboda shi ana kula da lokacin da ake layyan, shine lokacin da aka yi sallar idi aka kare, kuma liman ya yi hutuba ya kare. Da haka za mu sani idan ka je wurin sallar idi, bayan an yi sallah raka'a biyu an kare, zamna ka ji abin da liman zai faɗi na hutuba. In ya kare, zai yanka na saboda al'umma duka su gani kamar lokacin yanka ya yi. Sannan da tun daga wannan lokaci bayan sallar idi, bayan yankan liman, bayan hutuba ko bayan yankan liman, tana nan ana layyan kenan har kwana 3 na ayyamu tashrik. Idan an ce ayyamu tashrik, ana nufin kwana 3 bayan ranar layyan da kanshi. Idan mun duba cikin lissafinmu na kalandire na hijiriya na musulunci, tsakan ta faɗi rana na 13 kenan, ko bayan rana ta faɗi. Bi ma'ana le 13 Zulhijja, bayan ne rana ta faɗi, lokacin layya ta wuce, sai wani shekara kenan. Ana so kuma mutum ya layya tun daga hudowar biyana rana, tun daga tasowar hudowar rana har zuwa faduwanta. In dare ka bar layyan, amma wasu ce ma ana cikin dare, amma ba laifi. Abin da aka yi rana ta faɗi, ka bari washe gari ka yi. An fahimci ko? Na'am. Allah sa mu dace. Na'am, don shi haka wannan layya, lokutan layya bayan sallar idi, sannan bayan hutubar liman, bayan liman ya yi yankan shi, wannan layya sai ka fara ka yanka abin da ke in baka da abin layya wannan rana, washe gari ka yanka. Ranar na 11 kenan na Zulhijja. In baka da shi ka samu washe gari na 12 na Zulhijja ka yanka. In ba ka samu ranar ka samu na 13 na Zulhijja ka yanka. To tun daga wannan rana na 13 na idan rana ta faɗi, to layya ta wuce, sai na wani shekara kuma. Shine al-yawmu salis ashara min Zulhijja. Na'am, ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, "Man zabaha qabla salat fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahlihi wa laysa min an-nusuki fi shay'in." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gabatar da abin layyansa tun kamin a yi sallar idi, tun kamin a yi sallar idi. Me yasa kuka wannan kalma ko wannan phrase? Saboda yawancinmu suna aikin gwamnati ne, ko yana aiki ne ƙarƙashin wani, yana tsammani zai yankan shi da sauri, sai ya sa je wurin shugaban shi nan ko jagoran shi nan, ya je sai ya taimaka mai aiki. To kai baka da layya.
Ko ya za ka yi saya, a yi sallar idi a kare, a yi hutuba a kare, liman ya yanka, ka gani ko a ce maka liman ya yi yanka. In bai da abin yanka, a doko na wani a kawo mai ya yanka. Kowa ya shaida ya yi yanka, sannan sauran al'umma kowa ci gaba yanka abin da zai yanka. Don shi wanda ke fita da safe za su je wurin aiki, saboda haka ranar layyan shegan da safe tun asuba mai shi ya yanka, wai bai so wani aiki da yawa, don shi ya yanka ya kama ya fita, baka da layya. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a'a, kai nama ka yanka ma iyalinka kawai, amma baka da layya wannan rana, baka da layya, kuma ba shi cikin ayyukan ibada na wannan kwanakin layyan. Wanda yana cikin abu da ya kamata a kiyaye na daga shari'a. Sharati na biyu shine mai abin yankan nan, wani irin abin yanka? Ka tsammani kan kowane dabba za ka da ka yanka ka yi layya da shi? Ko muna tsammani kowane dabba za ka yi layya da shi? Kamar da mun ji wasu malama su ce wai ana roƙon kaza a yi, wannan wani mazhabi kenan. Amma in dai ka bibiya kan asali da aka zo wannan kissa na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ba kaza aka yanka ba, rago aka yanka. Karshe ma manzon Allah da ya yi layya ya kare, na farko rago na farko, na biyu da ya yanka sai ce wannan na yanka ne ma al'umma ta, wanda bai da ikon yin layya ya ci abin layya cikin abin za a faɗin ga ya hutar da kanshi, Allah ya hutar da shi, manzon Allah ya mai layya. Mu je cikin dabbobin da suka kamata ko suka cancanta a yi layya da su. Na farko shine rago da muka faɗi, mouton. Cheikh Souley, Inch'Allah, semaine prochaine, on va faire khutba là en français. Tu vas bien comprendre, Inch'Allah. Avec les autres, ceux qui ne comprennent pas, ne comprennent pas français, Inch'Allah. Na'am, rago shine farko, ragon kuma ana so ya samu wata 6 zuwa bisa. In rago ta kai wata 6 har zuwa wata 7, wata 8, ka kai layya da shi, babu laifi. Sannan akuya, ko mu ce kabri, ko akuya ko bunsuru, na'am, akuya mace kenan, sannan namiji shine bunsuru. Shi ma idan ta cika shekara daidai, shekara daidai, ta kai layya, har ma ko ta shiga shekara ba laifi. Amma ba ta kai shekara ba, ba ka iya kai layya da shi. Wanda ya falala da cancanta shine rago. Bayan rago namiji shine mai rago mace. An fahimci ko? Rago mace. Bayan rago namiji wanda ya falala, sha ko kan rago mace. An fahimci? Bayan rago mace in baka samu ba, sai ka zo mai kan akuya, kan bunsuru. Sai ka zo ka yanka bunsuru, baka da bunsuru, ka samu akuya mace ka yanka. Idan baka da akuya mace, ka samu shanu, kuka hada hannu jama'a aka yanka mutane bakwai, shanu ne mutane bakwai ake so, ba so a ƙetare bakwai. Aka hada, sai a yanka shanu, amma a nemi shanu namiji, in ba samu mace a nemi saniya mace. Shanu kuma ana son ta kai shekara 2 har za ta shiga na uku, ita ko ta kai a yi layya da ita. Amma idan ba ta kai shekara 2 ba, to ba ta cancanta a yi layya da ita ba, ba ta kai layya ba. Sannan karshe shine rakumi. Rakumi kuma ana son wanda kai shekara 5 har za ta shiga shekara na shida, ita ko ta cancanta a yi layya da ita. Wannan su ne dabbobi da kaji Allah ya faɗi, uhillat lakum bahimatul an'ami. Allah ya faɗi a cikin littafin ya ce mana ya halatta mana dabbobi na ni'ima ko dabbobin gida, kamar misali rago, akuya, shanu, rakumi. Wanda su ne dabbobi da Allah ya sharanta mana ko da musulunci ya sharanta mana mu yanka mu yi aikin layya da shi. Rago ya kai wata 6 ya kai a yi layya da shi. Akuya in ta kai shekara har za ta shiga shekara na biyu, ita kuwa ta kai a yi layya da ita. Saniya ko sa, ita kuwa ta kai shekara 2 har tana hangen shekara na uku, ita kuwa ta kai a yi layya da ita. Kuma rakumi shi ma in ya kai shekara 5 har zai shiga shekara 6, shi ma ya kai a yi layya da shi. Allah ya taimake mu. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Na'am, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Na'am, har wa yau yana daga cikin abubuwa da suka cancanci a yi layya da su, Ko abin da ya kamata a kula a wurin layya shine, manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, ya ce akwai wasu abubuwa guda fudu da ba a son a same ta da dabban da za a yanka a wurin layya. Na farko, dabba idan tana da ido, bara tana ciwon ido, kuma ciwon idonta ya bayyana ana gani, to ta haramta a yi layya da ita. Idan ka sai dabba tana mai ciwon ido, kuma kowa na ganin wannan ciwo, misali garara, ko misali ta yi fada da yan uwa, an fasa mata ido guda, sauran guda, to ba ta layya. Na biyu, wal maridatu albayyinu maraduha. Sannan marashiya lafiya, dabba wanda ba shi da lafiya, kuma ga rashin lafiya ya bayyana, kowa na ganin wannan dabba bai da lafiya, shi ma bai cancanci a yi layya da shi ba, ba a son a yi layya da shi. Sannan na uku, manzon Allah ya ce al-arja'u albayyinu zala'uha. Sannan gurguwa, dabba da ka sai ga ta kaifa kafanta ya ciwo, ko ka so ka kawo da niyyar za ka yi layya da shi, yadda ake fita ana barin dabbobi suna fada junan nan, sai karya mata kafa, to ba ta cancanta ka yi layya da ita. Lokacin ta haramta ka yi layya da ita. Ko misali a je wurin wa irin fada da suke yi na raguna, sai a karya mata kafo, ga jini na fita a cikin kafo, ba ka kai layya da shi. Ko a yanke mata kunni, jini na fita, rabin kunni ko kunnin duka ya fita, bai halitta ka yi layya da shi ba. Sada na ƙarshe, manzon Allah ya ce wal ajfa'u allati la tunki. Sannan ramamma wanda babu kise a jikinta, ko ramamma wanda babu balgo a cikin kashinta, ita kuma ba cancanta a yi layya da shi ba. Wannan shi ne abubuwan da shari'a ta ajiye mana mu kiyaye wurin sayan dabba na layya. Na uku, yana daga ladubba da ake layya da shi, ya kamata mutum zai layya ya ambaci Allah, sannan ya jinjina Allah, ya yi bismillah, ya ce Allahu akbar. Kuma ana so an yusina zabaha, ka kyautata layyan da za ka yi, bi ma'ana ka kyautata yankan da za ka yi. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi yana cewa inna Allah kataba al-ihsani ala kulli shay'in, fa iza qataltum fa ahsinu al-qitla, wa iza zabahtum fa ahsinu az-zibha, wal yuhidda ahadakum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Sadaka rasulul karim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya farlanta ko ya hukunta kyautatawa kan komai. Komai Allah ya hukunta a kyautata. Har Allah bai bar mu haka ba, manzo Allah ya ce Allah ya sharanta muna, ya hukunta muna kan cewa in za mu yi kissa, mu kyautata kissan nan. Mutum ya yi laifi, za a mai kissa, to ya kyauta kissan nan. Sannan na biyu, manzon Allah ya ce wa iza zabahtum fa ahsinu zibha, in za ku yanka, ku kyautata yankan. Kamar sahabbai su tan manzon Allah ne, ya Rasulullah, ta kaka za mu kyautata yanka? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wal yuhidda ahadakum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Dayanku ya wasa bakin wukan shi da kyau saboda ya futar da abin da zai yankan nan. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku duba, ashe ba mutum kawai kamata a kyautata mai ko a tausaya mai ba, ko dabba da za mu yanka ko muke tare da su, ya kamata mu tausaya musu. In ba musulunci ba, ina za ka samu irin wannan? Allah kara ma addini daraja. Yan uwana masu albarka, yana cikin kyautatawa, manzon Allah ya ce idan za a yanka dabba, kaka ajiye dabba, misali za ka yanka dabbobi kamar uku, kada ka ajiye su suna kallon kana yanka dan uwansu, jini na fita haka yaka. Yana cikin kyautatawa. Na biyu, manzon Allah ya ce yana cikin kyautatawan, kada ka zo ka tsaya gaban dabban, kana wasa wukan gaban shi, yana kallo kana wasa wukan za ka yanka shi da shi. Kada ka yaka, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na ƙarshe, manzon Allah ce idan an yanka, kada a zuba ma dabban ruwa. Sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ka zuba ma dabban ruwa, yana jin zafi kamar da ka san kan ciwo, kana zuba ruwa kana jin zafin shi, kana kara azabtar da dabban kenan. Wai a'a, kaka zuba mai ruwa, ka bar dabba, taushe dabban, kada bar shi na cure su, a taushe shi da kyau, ya nasu a cikin mutuwa kuma ya mutu a cikin nasuwa. Sallallahu alaihi wasallam. In ba annabin rahama ba, wa zai ma dabba irin wannan? Sallallahu alaika wa alika wasallam. Yan uwana masu girma, to irin wannan kuskure shi da abin da muke afkawa.
Za ga an yanka dabba kai tsaye, sha dibo ruwa, fu, ruwan wanke dabba. A'a, kada a yi haka. A bar dabban ya yi sanyi, a je gefe a je a wanke bakin wukan. In za a yanka sabon dabba da shi, kada za a dibiya bakin wukan da jini akan wuyan dabban. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a tausaya. Inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay'in, fa idza zabahtum fa ahsinu zibha. 'Yan uwana masu girma, mu sani kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi layya dabba guda biyu, yayi layya da rago guda biyu. Na farko da zai yanka shi ya ce bismillah, ya ce Allahumma hadha minka wa laka, hadha an Muhammadin wa ali Muhammadin. Sai ya ce bismillah, Allahu akbar. Na biyu da zai yanka sai ya ce Allahumma hadha minka wa laka, hadha an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, Allahu akbar. Wannan shine addu'a da ake yi a wurin layya. Idan mutum ya sayi abin layya, ana son shi da kanshi ya yanka mishi. Idan bai iyawa, ya kira wani ya yanka mai. Amma mu sani, niyya ana yin shi a cikin zuciya ne, ba a faɗi a fili ko a zahiri. Dama mahallin niyya shine zuciya. Innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Karshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana za mu shiga kwanaki masu albarka, shine kwana 10 na watan Zulhijja. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Ya ce akwai wasu kwanaki, babu wani kwanaki masu albarka, masu falala da suka wanga kwanaki 10 ga da muke fuskantar, za mu shiga gobe ga ko jibin ga, shine kwana na 10 ga na watan Zulhijja. Allah ya rantsuwa a cikin fallan wannan kwanaki, ya ce mana wal fajri wa layalin ashir. Ina rantsuwa da alfijiri da kwanaki 10 nan, su ne kwanakin ga na Zulhijja. Saboda me? Akwai ranar Arafa a cikin wannan kwanakin. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, mutum ya yi ƙoƙari ya kama azumi a cikin wannan kwanakin. In ba ka iyawa, ka yi wasa, ka yi sake rana azumi ranar Arfa ya wuce ka. Ya kai bawan Allah, ƙarshe manzon Allah shi yana ce mana a cikin fallan wannan layya, ya ce idan mutum ya tashi ranar layya zai yi layya, in ya san ya yi layya tun daga kama watan nan jibi, kai ya cire wani abu cikin gashin shi ko akaifan shi ko cikin jikin shi, ya bar shi haka nan har bayan a yi sallar Idi ya kare, ya yi layya. In ya kare, sannan zai cire abin da ke jikin shi. Amma wasu maluma sun ce ba dole ba, ko ka cire kai layya, layyanka na ciki, amma kwaikwayo ne da sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karshe ya ce muna cikin hadisi, saboda lokaci, ya ce in ka tashi za ka je sallar Idi a ranar Idi, ba son ka ci komai, ba son ka ci komai, ka kame bakinka har sai ka komo daga sallar Idi. Sa'an nan ka samu wani abu cikin abin yankan nan ka ci. In ba ka samu ba, kai dai ka samu wani abu da ka karya ko ka sa cikin cikinka. In buƙata ko ya kama ka da sabon ka ka ci wani abu, babu laifi. Ana kwaikwayo ne da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haza billahi tawfiq wal ilmu inda Allah, wa ila waqtin akhar, yaf'alu Allah ma yasha. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa azil ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da'ana a'da'aka ad-din, wansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا محول الأحوال والأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا كثير النوال ويا خالق الجميع الأفعال، وفقنا لنية الخير في جميع الأقوال والأفعال. اللهم سلمنا وسلم ديننا، ولا تسلط وقت النزع إيماننا، ولا تسلطنا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء، واكشف عنا من الوباء، واكشف عنا من الطاعون ما لا يكشف غيرك. اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا، وسائر بلاد المسلمين آمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة، فنسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب
العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر أمة المسلمين التائب من الذنب كمن لا ذنب له. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الله على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم.